Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce alƙawarin Allah gaskiya ne. Kamar yadda muka yi bayani jiya, da yawa cikin ayoyin Alƙur'ani in ka ji ana inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, to maganar tana da alaƙa da haɗuwa da Allah. Maganar tana da alaƙa da haɗuwa da Allah. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya yi alƙawarin kowa zai mutu. Allah ya yi alƙawarin kowa zai yi kwanciyar kabari. Allah ya yi alƙawarin za a ta da kowa a filin alkiyama. Za a yi kisasi, za a yi hisabi. Hakki da yake kanka za ka mai da shi ranar alkiyama. Wannan babu kokonto a ciki. Ina jin suratul Luqman ne? Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ka ji ko? Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku kiyaye dokokin Allah. Wakhshaw yawman, sannan ku ji tsoron wani ini, wani ini, wani ini, shine inin alkiyama. Allah ce ka ji tsoron bayyana a wannan ini. La yajzi walidun an waladihi. Allah ya ce wannan inin la yajzi walidun an waladihi, mahaifi wadda ya haifa ba zai iya amfanar da abin da ya haifa da komai ba, in ji Allah. Mahaifinka ba abin da zai iya ƙulla maka, mahaifiyarka ba abin da za ta iya ƙulla maka. Tun da aka kore mahaifi da mahaifiya ba za su iya ma komai ba, akwai wani wadda zai iya ma wani abu? Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah. Wakshaw yawman, kuma ku ji tsoron samun kanku a wani wuni, la yajzi walidun an waladihi, a wannan inin mahaifi baya iya amfanar da ɗan da ya haifa da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Haka abin da aka haifa ɗa ba zai iya amfanar da waɗanda suka haife shi da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce fa alƙawarin Allah gaskiya ne. Kun ji ta maimaitu? Wannan ini tana zuwa, Allah ya ce gaskiya ne. Za ka wayi gari a wani ini, a wani ini da mahaifanka, ‘yan uwanka, danginka ba wadda zai iya taɓuka komai a wajen tsiranka. Kai ma ba za ka iya taɓuka wani abu wajen tsiran wani ba. Allah ya ce kuma inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya ce fala tagurrannakumul hayatud duniya. Allah ya ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala tagurrannakumul hayatud duniya. Allah ya ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wato yana daga cikin mafi munin tarko da ɗan adam zai fada a rayuwa shine ya fada tarkon yaudarar rayuwar duniya. Wato ka lura, mahaifiyarka takan ajiye ka ta ma faɗa, mahaifinka yakan ajiye ka yi ma faɗa, malaminka yakan ajiye ka yi ma faɗa. Haka kawai akan samu wani dottijo ko wani wadda yake ƙaunar ka ya ajiye ka yi ma faɗa. Nan fa Ubangiji ne yake ma faɗa. Allah ya ce fala tagurrannakumul hayatud dunya. Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wato ita duniya, ita duniya, Allah ya buɗi zuciyarmu. Babu wani abu, babu wani abu wadda in ba za ka aminta da shi ba a duniya, wato taka tsantsan ɗin da kake yi da ɓarayi, taka tsantsan da kake da maƙiyanka, taka tsantsan da kake yi da kamuwa da ƙwayoyin cututtuka, taka tsantsan da kake akan kowane sharri a rayuwa, ya zama taka tsantsan ɗinka da duniya ya fi na kowane.
Domin duk abin da muka lissafan nan, ko barayi ne, ko maƙiyi ne, ko waye, idan ya far maka, iya abin da zai iya yi shine ya raba ka da duniya. Amma ita duniya in ta far maka, za ta raba ka da duniya, ta raba ka da lahira. Za ta ɓata duniyan, ta kuma ɓata maka lahira. Allah ya ce, falata gurannakumul hayatud duniya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Tana mugun ruɗi, kuma ta ruɗi dubun dubata, labarinsu ya wuce labari mai muni. Ka zama a ankare da wannan rayuwar, ka zama a ankare da wannan rayuwar. Ita rayuwar duniya shan gwate ake mata sama-sama, gefe-gefe. Karka miƙe ƙafa, karka miƙe ƙafa, karka miƙe ƙafa. Ubangiji shi ya halicci duniyan nan, sai ya buga mana wani misali game da rayuwar duniya. Ka san duk ƙwarewan wani ƙwararre a game da rayuwa, ai ba zai san rayuwa ya san duniya yadda Allah ya santa ba. Allah a suratu Yunus ya ce, innama mathalul hayati duniya.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce, innama, innama adatu hasri, innama mathalul hayati duniya. Allah ya ce iyakar misalin rayuwar duniya. Wannan misalin da Allah zai baka, Allah ya ce ka ajiye duk wani misali da wani zai baka. In dai duniya ce, Allah ya ce misalin da zan baka nan shine na farko, shine na ƙarshe. Innama mathalul hayati duniya, Allah ya ce iyakar misalin rayuwar duniya kama'in anzalnahu minas sama. Allah ya ce misalin duniya kamar ruwan sama ne, Allah ya ce da muke sauko da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, wannan ruwa idan ya sauko, iri da yake cikin ƙasa wadda aka shuka sai ya cakuɗa da wannan ruwan. Ba a lokacin ƙasa take rayuwa ba? Allah ya ce sai iri sai ya tsiro, ciyayi sai su tsiro, ganyayyaki sai su tsiro, mimma ya akulun nasu wal an'am. Allah ya ce tsiron da in ya tsiro mutane da dabbobi da su ci. Hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha, Allah ya ce har sai ƙasa ta yi ado, wa zayyana, ta yi kwalliya, gonaki sun yi kore shar, sun zama abin sha'awa. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha, manoma masu gonakin sun gama saka tsammani bana damina ta yi kyawu, bana za a samu abinci. Allah ya ce ataha amruna lailan aw nahara, sai al'amarinmu ya zo ma waɗannan gonakin cikin dare ko cikin wuni. Faja'alnaha hasidan, Allah ce sai mu mai da gonakin girbabbu, matattu, lalatattu, ka allam ta gana bil amsi, kamar ba su ne jiya koraye sharɗin nan ba. Ku ji sai Allah ya ce kazalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce to kamar haka muke fayyace ayoyi daki daki don masu nazari da tunani su yi nazari akan haka. Jama'a muna fahimta?